Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallam ala al-habibil Mustafa Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. ‘Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha ta Aminci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan lokaci za mu yi tsokaci ne akan hadisi na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi'is sayyi'atal hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Wannan hadisi hadisi ne mai matuƙar muhimmanci. Kamar yadda muka sani, dukkanin maganganu na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cike suke da haske, cike suke da ilmantarwa, cike suke da koyarwa da jagoranci. Domin shi Allah ya shaide shi cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Baya magana ta san rai, da abin da ya faɗa wahayi ne. Allah ya lamunce cewa in aka bi shi za a shirya, wa in tuti'uhu tahtadu. In kuka yi masa da'a za ku samu shirya, za ku samu saiti, za ku samu mafita daga matsalolinku. Abin da hadisi yake cewa shine kai musulmi ka ji tsoron Allah a duk inda ka tsinci kanka. Abin da ake cewa tsoron Allah shine ka bi umarnin Allah ka kuma kaucewa abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya hana. A duk inda ka tsinci kanka, kana kai kaɗai ne ko kana cikin mutane, kana matashi ko kana magidanci ko kana tsoho, mace, namiji, ɗalibi, ɗan kasuwa, ɗan siyasa, ɗan jarida, ma'aikacin gwamnati, mai sana'ar hannu, ɗan kasuwa, kowane yanayi mutum yake ciki ya ji tsoron Allah. Addinin Musulunci ya tsara halal da haram, ya tsara wajibi da abin da yake na haramci a cikin wannan yanayi da mutum yake ciki. Ya san cewa kuma Allah yana jin sa yana ganin sa a kowane yanayi yake. Kamar da Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah yana tare da ku da saninsa a duk inda kuke. Kamar da yake cewa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan iz tufiduna fi. Duk a lokaci a yanayin da kuke ciki, ko kuna ku kaɗai ko kuna wani sha'ani ko kuna wani ayyuka, duka Allah yana jin ku yana ganin ku. To shine Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron Allah, ku bi dokokinsa, ku bi umarninsa, ku kaucewa haninsa a duk yanayin da kuke, a duk wurin da kuke, a duk cikin waɗanda kuke. Sannan sai ya koya mu'amala, wato abin da zai kankare wa mutum laifinsa, ya ce wa atbi'i sayyi'atal hasana tamhuha. Duk sanda ka aikata aiki mara kyau, to ka yi wani aiki mai kyau sai ya shafe wannan mummuna. Ma'ana idan ka saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi nadama a kan saɓon da ka yi, ka roƙi Allah gafara a madadin wannan saɓon, kuma ka yi wasu ayyuka na alkhairi. Kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu salatu tauba, cewa duk mutumin da ya aikata wani zunubi, nadama ta kama shi, ya alwala, ya sallah raka'a biyu, ya roƙi Allah gafara game da wannan zunubin, Allah zai gafarta masa. Haka in mutum ya munana wa ‘yan uwansa, ya yanke zumuntarsa da su, to abin da zai kankare masa wannan zunubin, wannan mummunar da ya shi ne ya aikata kyakkyawa, ya koma ya sasanta da su, ya taimaka musu, ya ci gaba da sadar da wannan zumuncin tare da su. Idan mutum ya sakaci da wasu ayyuka na ibada, in waɗanda ake ramawa ne ya rama, idan wanda ba a rama ne ya yi istighfari, ya tuba, ya yi sadaka, ya yi salloli na nafila, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. In mu'amalarsa ce da mutane, Ya ɓata musu, ya kyautata musu, ya nemi afuwarsu. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya koyar da mu cewa ba ma wanda muka ɓata ba, wanda ya ɓata mana ma mu mu kyautata masa. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim. Ce wanda ya ɓata maka kai ka kyautata masa, sai ka ga wanda yake maƙiyinka ma ya dawo masoyi a gare ka. Amma sai ya ce wannan abu ne mai wahala, ba kowa ne shaiɗan zai bar shi ya yi wannan ba. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Sai masu babban rabo. Sannan a ƙarshen hadisin sai ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka yi mu'amala da mutane da kyawawan ɗabi'o'i. Zamantakewarka da mutane ta zama zamantakewa ce ta alkhairi, ta zama zamantakewa ce wacce take cike da haƙuri, da kunya, da mutunci, da kau da kai, da afuwa, da taimako, da duk abin da za a ce madalla. Wannan shi ne abin da aka san musulmi da shi. Duk maganar da zai faɗa, ya faɗi magana mai daɗi, magana ta alkhairi. In ba zai faɗi alkhairi ba ya shiru, ba zai zagi ba, ba zai cin mutunci ba, ba zai ƙazafi ba, ba zai yi da wani ba, ba zai rinƙa bibiyan laifuffukan wasu ba, ba zai rinƙa bibiyan sirrin mutane ba, ba zai rinƙa gulmace-gulmace ba. Yana amfani da harshensa wajen faɗar alkhairi, yana amfani da gaɓoɓinsa wajen aikata alkhairi, yana amfani da duk damar da yake da ita wajen ya ga ya kyautata wa mutane. Wannan shi ne abin da aka san musulmi da shi, abin da ake so kuma musulmi ya kasance da shi kenan. Kuma wannan shi ne fa abin da ake ta maimaita a Alƙur'ani, alladhina amanu wa amilus salihat. Wurare da yawa muna karanta muna wucewa. Imani da aiki nagari. Aiki nagarin nan ya ƙunshi kyautata mu'amala tsakanin mutum da Allah, tsakanin mutum da mutane, tsakaninsa da shi kansa ma. Wannan shi ne taƙaitaccen tsokaci akan wannan hadisi mai girma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.